Kuɗi, ma'ana masu yawan ciyarwa. In dai kana son ka kama kafar su malam, to ka yawaita ambaton Allah, ba za su kama kafar ka. Da haka annabi ya ce yawan ambaton Allah ya fi ka ciyar da zinariya da azurfa, ya fi ka sadakar da naira da sefa. Rawar Tirmidhi wa sahih Albani, Albani ya inganta wannan hadisin na Tirmidhi. An Abi Darda qala qala Allah sallam ala unabbiukum bi khairi a'malikum. Annabi ya ce shin ba zan labarta muku ba fiyayyun ayyukan ku masu daraja wa azkaha, mafi tsarki da tsafta har ga Allah, inda malikukum, gurin Allah ubangijin ku shine mamallakin ku, wa arfa'iha fi darajatikum, kuma babu abin da yake ɗaukaka matsayin mutum a gidan aljanna kamar wannan lamarin. Wa khairun lakum min i'ta'i adh-dhahab wal waraq, ya fi muku da kuma da sefa da naira. Wa khairun lakum min an talqaw aduwwakum, ya fi muku jihadi, shine ku samu da mai abokan gaba, fa tadribu a'naqahum, ku daki wuyan su, wa yadribu a'naq, ko su daki wuyan kuma ana ayyaki su kashe ko ku kashe. Wannan lamarin ya fi wannan abin girma. Qalu wa dhalika ma huwa ya rasulullah? To me wannan abin ya manzon Allah? Ka ambata mana shi zikrullah azza wa jalla. Ka yawaita karatun alqur'ani kuma musulmi tare da mai da hankali zuwa gare shi cikin dare. Kuma Allah ya ce min al-layli fasjud lahu wa sabbihu laylan tawila. Haka Allah ya ce daga cikin siffar ɗan aljanna, wa bil ashari Allah ya hum yastaghfirun. A can tsakiyar dare Allah ya suna yawaita istighfar. A lokacin da Allah yake saukowa sama ta duniya, Allah ya ce ɗan aljanna na daga cikin alamunsu a wannan lokacin suna yawaita istighfari. Don kuwa ka kasance cikin masu yawaita istighfari a wannan lokacin, kada kasance cikin wanda shinkorinsu ya yawaita, don a irin wannan lokacin barci ke zaki malam. To masu tashi irin wannan lokacin malam, babu wanda ya kai su ribantar lada da matsayin abin Allah subhanahu wa ta'ala, dan lokaci ne wanda barci yana yin zaki a cikinsa. Ka kasance cikin waɗanda sun tashi suna ta yawan subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah. Ka yawaita kuma salati akan sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce yawaita salati yana yaye maka damuwa, yana biya maka bukatunka. Cikin dare ka yawaita Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim. Kuma ka yawaita istighfari, ka yawaita istighfari. Dan annabi ya ce duk wanda ya je kiyama ya tarda istighfari mai dimbin yawa a cikin littafin sa, annabi ya ce lalai da marhaba game da wannan mutum. To ka yawaita istighfari a rayuwarka. Manzo Allah yana yawaita istighfari a rayuwarsa. In ya zo shiga masallaci zai ce bismillah, Allahumma salli ala Muhammad